Abul Atahiya yake cewa wai subhana rabbika ma araka tatubu والرأس منك بشيبه مخضوب, سبحان ربك ذي الجلال أما ترى نوب الزمان عليك كيف تنوب, سبحان ربك كيف يغلبك الهوى, سبحانه إن الهوى لغلوب. Yace subhana rabbika ma tazalu wa fika an islahi nafsika fatratun wa nukubu. Yace subhana rabbika kaifa yaltadhu imru'un bil aishi wa huwa bi nafsihi matlubu. Abul Atahiya yake cewa tsarki ya tabbata ga Ubangijinka, abun ban mamaki, ya kai dan uwana musulmi, me yasa bana ganin ka kana tuba daga laifukanka, daga zunubanka, alhalin kanka da yake ɗauke da gashi, gashi yadda yake canzawa, kana da baƙin gashi har ka koma kana da me farin gashi ɗaiɗaiku, har ya kai ya me ya game ko'ina. Ya ce tsarki ya tabbata ga Ubangijinka wanda yake ya ɗaukaka ya girmama. Ya ce wato baka gani yadda nuwabar zaman, fitintunin zamani, matsalolin rayuwa, ƙalubale na rayuwa, yadda suke ya game ko'ina. Ya ce tsarki ya tabbata ga Ubangijinka wanda yake ya ɗaukaka ya girmama. Ya ce wato baka gani yadda nuwabar zaman, fitintunin zamani, matsalolin rayuwa, ƙalubale na rayuwa, yadda suke na rayuwa, yadda suke ta zuwa suna dawo maka. Yau ka fada cikin wannan kwari ka samu ka fita da ƙyar, gobe sai rashin lafiya, ko ba haka ba, jibi sai matsala kaza, gata sai matsala, haka dai matsaloli daban-daban. Nuwabar zamani alaika kaifa tanubu. Yace ya tsarki ya tabbata ga Ubangijinka, ta ya za ka bari san rai ya zo ya rinjaye ka? Hakika san rai, san zuciya, in mutum ya ce zai bi shi, to wannan hakika subhanahu innal hawa la galubu, san ran zai rinjaye ka. Ya ce tsarki ya tabbata ga Ubangijinka, abun mamaki, ta ya ne kullum dangane da gyara kanka da gyara alaƙarka da Ubangijinka da mu'amalarka da Allah, amma kullum sai ka riƙa sa lokaci, kana cewa ai ina ga daga yanzu zuwa lokaci kaza. Subhana rabbika ma ya ce tsarki ya tabbata ga Ubangijinka, ta ya ne mutum zai ji daɗin rayuwa ya miƙe kafa ko da zunubi yake, ko da laifuka yake yi, alhalin kuwa ya san cewa akwai mai nemansa. Ni ɗin nan fa akwai mai nemana, kai ma akwai mai neman ka. Mutuwa tana nan tana neman ka, tana nan tana nemana. Allah ka sa mu cika da imani. To wa'innan mutane guda takwas, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya